Shi ina ma abota kwalliya maza da mata. Na ce kai gaye ne ko gaya? Ka taba zuwa inda celebrities suke zuwa sayo kaya su sa, ko baka taba zuwa ba? Takalmi, wando, riga, jaki. Wanki Boutique muna nan a jihar Kano kan titin Zoo Road kusa da gidan zoo. Amma da agogo, can takalmi, duk abin da kake buƙata. Ƙasa ta Najeriya ko jihohi ba har ƙasashen waje muna waybill ɗin kaya mu kai muku cikin kwanciyar hankali. Gwanki Boutique, ga namban waya nan, ko chatting ko kira ko message. A iso lafiya, sai mun je ku.
Maganin ulsa.
Kawo muku maganin ulcer mai kyau garanti, wanda ulcer nan ƙonewa take yi ba raguwa take ba. Idan har kana buƙata, roba ɗaya 10,000 ne. Kai dai ka nemi zuma mai kyau ko ki nemi zuma mai kyau, 10,000 one roba.
Assalamu alaikum maza da mata, babba da yaro, namiji da mace, ƙarami, tsoho da tsohuwa, ƙungiya da 'yan dambe da fans da kowa da kowa, muna muku fatan alkhairi. Na koyi magana di Malam Abbas TV ke tare da Junior Ramadan. Ba ma sai na gaya muku ba, domin kuna ganin saƙon tabbatan wane ne mutum da aikinsa. Me za ka gaya ma 'yan kallo kafin mu je cikin aikin kayan da na'in?
To, assalamu alaikum jama'a. Yan sallama irin ta addini.
Dan ban cika a dariya ba.
Masha Allah. To Junior Ramadan, gashi kai ango ne na biki, ango na biki a jihar Kano. Ciyaman Dan Liti ya sa maka ajo a jihar Kano yanzu. Menene za ka iya gaya ma 'yan kallo kafin mu je wasu tambayoyi da nake son in maka a kai ta farko kafin?
To, assalamu alaikum masoya. Ina muku gayyata ajo na ranar Lahadi idan Allah ya kai mu.
Masha Allah. To yanzu a ajin nan naka da kai da za a yi maka, wanne 'yan dambe ne ka gayyato daga ɓangaren kudu ko gurma da ko Jamus? Su wane ne za ka gaya ma 'yan kallo cewa akwai albishir da za ka musu na manya-manyan dambe da za a yi da za su zo?
To, na dai na farko na gayyato Alasan zai zo.
Alasan.
Allah ya so yarda.
Masha Allah.
Da Annabi Muhammad Za su zo.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma su Dogon Messi. Silaka ma shi ma zai zo, wa da wurin su ma za su zo ɓangaren da insha Allah.
Gaskiya ne. To ɓangaren gurma da ma?
To, ɓangaren gurma da Bahagon Yano ya ce zai zo shi ma insha Allah.
Ango kenan.
Eh, shi ma ba da shi.
Hada Bahagon Alkamsila?
Zai zo insha Allah.
Gaskiya ne. To ɓangaren kudawa fa?
Ɓangaren kudawa Zazu na nan.
Eh, ɓaleti.
Ƙasar dole sai
Eh, ya ce kwakwata. To gaskiya ne, to ba gaskiya. To idan dai haka ne, har abin da muke fahimta, ka yi ƙoƙari ka gayyato manya-manyan 'yan dambe wanda iya wayannan matasan da ka gayyato a dambe, to su ma wasu mutane ne wanda insha Allah ko iya su kaɗai suka zo, to za a yi dambe, asalin dambe. Yau wato iyayen gidanmu suna magana cewa ana ta kokwanto wai ya damben ku na Sokoto, ka fito final ne ko kuma baka fito final ba a damben Sokoto na mota?
Ok, wai lambar mota?
Eh.
Eh, to insha Allah na fito final don saboda ma da an mun ajo zan je dambe da babu insha Allah.
Da kai da Bahagon Zayyanu?
Allah ya sa.
Gaskiya ne. Daman kun taba dambe da Bahagon Zayyanu ne ko kuwa dai a?
To, ni dai ban taɓa dambe da shi ba in ba Sokoto da muka je ba. Kuma da damben mu biyu da kuma tsakanin da shi.
Akwai kisa tsakanin ku? Masha Allah. To dai wannan dambe kaga dai damben mota ne kuma final ne, kuma gashi ta haɗa ka da Bahagon Zayyanu. Duk yanda duniya take kallon Bahagon Zayyanu, duk da kai ma din dai mai ƙarfi ne kuma mutum ne mai jajircewa, mai yin abin da ya kamata. Amma ya kake ganin damben zai kaya tsakaninka da kai da Bahagon Zayyanu?
Damben Bahagon Zayyanu, Allah dai kuma haɗa mu lafiya kawai. Ai ka san in kiɗi ya canza,
Eh, rawa za ta canza, wai na gane.
To Allah ya kai mu damben lafiya.
Amin, amin. To alhamdulillah, akwai abin da nake so in tambaye ka. Akwai yan kallo suna maganan cewa sun ga cewar da kai da Garkuwar Goje yanayin damben ku ya bambanta da yanayin damben sauran mutane, kuma suna magana cewa kamar a jihar Kano an fifita ku ko kuma an Ɗan Liti ya nuna muku wani abu ba. Ya gaskiya al'amarin da zaman ku yake a cikin garin Kano?
Gaskiya zaman mu Kano mun ji daɗi sosai. Kuma tsakanin na wannan ai Garkuwar Goje kasara ta ce. A ba kai ma ka san ai da ka gana kuɗi kawai ka ga buzu.
Da ga buzu, gaskiya ne, gaskiya ne.
Da ka gana kuɗi ka ga buzu.
Gaskiya Gaskiya ne.
Wannan ai shi kaddara ta ce. Duk da mutum na tare.
Gaskiya ne. To amma menene za ka iya gaya ma mutane maganar Ciyaman Ɗan Liti? Dan na ji akwai mutane da suke ta maganganu akan zaman ku da Ciyaman Ɗan Liti, yadda akwai wanda an ce ma sun daɗe a gidan ba a musu ajo ba, amma ku an muku ajo.
Ko kana ganin akwai wani menene za ka iya gaya wa mutane?
To, shi fa ajo, ka san ajo gidan dambe. Idan ka ga an sama ajo, to wallahi ka sa kashi, ka sha kashi sosai. In dai ka tsaya ka zo ka dagirce, ka buga kullum, ka buga yau da gobe, ka buga yau da gobe, kuma kana da biyayya. Ka san dole sai da biyayya. Idan kana mai biyayya, insha Allah. Dan shi mai gida fa na daban ne.
Gaskiya ne.
A duk gidan damben da nake zuwa, ban taɓa zuwa gidan dambe na ji daɗin ƙungiya Saboda shi ne.
Ke wa'ina yake ji labaran da ko mu ba mu. Kuma ni ma aka zo aka ce mini wai an je an ce miki wai
Yanzu ga ma wanda nake gani akwai wai da waya akwai gidan damben da nake zauna ba
Zai ba magana.
Eh?
Bare ni.
Duniya ba, duniya na kallon ka, kace da wuya akwai in gidan damben ma da zaka iya zama idan ba gidansa ba. Ko me dalili?
Idan ka ga na je gari, to gaskiya shi ya tura ni. Idan ba shi ya tura ni ba. In dai ka ga na bar Kano, gida ne.
Gida ka je, amma kana zuwa kuma za ka dawo.
Kuma zan dawo Kano.
To alhamdulillah, yanzu a dambe duk da a baya na ji kuna ta cewa Garkuwan Cindo, Garkuwan Cindo. Yanzu kun sauke karin ku akan Garkuwan Cindo ne, kun dawo da shi kan Bahagon Mai Takwasara, ko kuma a'a, menene?
A labarin Mai Takwasara da ya taho ya wuce ya taho, amma ya yi tubewa kai lokacin da nake ganin ban taɓa ganin Bahagon Mai Takwasara ya tubewa, amma kafin na ɗau alwashi in dai zai tube zan tube.
Eh.
To ya muka haɗe ko ni ko shi da ya mutu ba ya.
To kuna ji 'yan kallo, Bahagon Mai Takwasara, ko kuma in ce kai kana ji Junior Ramadan ya ce ka rotse, ba ni ne na faɗa ba, shi
Ni na faɗa, ni na faɗa ya roce kuma bai roce ba ya zo.
To amma Da Garkuwan Cindo ba.
ina nan Kano daram. A wannan ya zama kwasha.
Kai da Allah. Ni ba ba ruwana ba, kai kake faɗi ba da
Shawo ne ka ya zama kwasha yanzu.
To shikenan, magana ta ƙare, duk da dai ba ku taɓa damba da Garkuwan Cindo ba, ba ku taɓa damba da Bahagon Mai Takwasara ba, amma idan ta haɗa 'yan kallo ku ne za ku ba mu shaidar cewa waye ya rotse, waye ya shawo, wane ne ya mutu a tashi. To yawa, sannan kuma
Lokaci ga wani iska da nake ji yana buga mun gaskiya ni yanzu a shawo nake dokar shi wallahi.
To an ce duk irin wannan ruruman kama damba da kuke yi, an ga kamar ba kwa yi ma 'yar mage haka da irin 'Yar mage.
Wani? To Allah ka bar magana.
To ai
Ka ɗauko mana 'yan damben ƙwarai, ana magana 'yan dambe kana wani 'yar mage, wani 'yar mage.
Uwarka.
Ka yi magana da Allah, ka ɗauko mana magana 'yar mage, ka ɗauko mana magana maza, ka ɗauko mana magana mata.
Ban gane ba.
Wannan mace ce.
To ka taɓa damba da shi ne?
Wani?
Da 'yar mage.
Ya ji hannun ba daɗi.
Kammala akwai kisa?
Ya kisa amma ya ji ba daɗi dan turewa. Gudu ya za ya tsayi.
To guda kuna ji an ce da ko to maganar Zazu fa. Ai na ga kamar Zazu ne ko mutuwa.
Ya sani dan durewa shi ma.
Eh?
Zazu.
To kai yanzu misali.
Ba ka daina wani huɗu ana ka ga duka ya ji dan durewa.
A,
Ba wani style wallahi duka ne.
To amma To tsaya, tsaya. Yanzu to na ji na taɓa maka can, na taɓa maka can, duk ka tare, ka zo ka yi katanga ka tare. To kai a rayuwanka a dambe yanzu haka waye kake tunanin cewa in kuna dambe da shi kana jin cewar wannan baya ne kawai kamar kayi zari ne?
Wannan ya zari.
Eh, ma'ana wanda kake tunanin kana dambe da shi kana shan wuya sosai.
Yawwa, sai dai wuya amma ba zari ba, amma gaskiya dai yanzu ga dai a halin yanzu nan wanda nake dambe da shi in sha wuya. Dogon Bahagon Zayyanu.
Dogon Bahagon Zayyanu.
Dai ba shi ba to yanzu nan kai. Amma ko shi ba wai na ɗebe ne ba, wai kai ba wai na wuce ne ba, wai na wuce ne ba.
A'a, ya mana. Ya taɓa bige ka ne?
Ya bige ni, na bige shi kisa.
Ok, kowa da kisa daidai kenan. Ok, to amma kuma gashi kana jin shayi na Dogon Bahagon Zayyanu, amma kuma baka shayin Bahagon Zayyanu. Ya abin yake?
Wannan yani shi wannan yanzu nan yana tasowa ne, yana da jini a jika. Shi kuma kaga
Bahagon Zayyanu shi kuma ya
kuma zai ke tasowa.
Gaskiya ne. To alhamdulillah, ya kallo, ga ya bana ma, ya bana zo mana. Zo mana ya bana. Kai ma ai ya kamata ka sa albarkacin bakinka, duk da na ga cewa ka ci babban nama. Ogan nasa ma.
Kai.
Ya sani ai ko shi ya sani.
A'a, no, ba magana gaskiya ne ai, ko ba haka ba ne? Ai ogan nasa ma ya dafa kasa. To shi ba.
Shi ma
Shi ma ya dafa ai dan uwan shi.
Shi ma ya
Ka tambaye shi ya dafa ko bai dafa ba.
To kai ka dafa a ɓangaren sa ko baka dafa ba?
Wane?
Shi wannan.
A ni bai taɓa, ban taɓa dawa ba. Gaban wa kai.
Duniya ake faɗa.
Duniya ce take kallon mu, ba da gaskiya.
Ban dafa, baka dafa ba.
To a hau YouTube a duba.
Baka dafa ba.
A hau YouTube a duba.
A YouTube.
Eh.
Baka dafa ba.
A wani gari.
Eh?
A wani gari.
Dan duri wa ina baka fito ai ba nan da buge ka.
A ya gari.
Ya tsaya mana, yanzu kana nufin cewa kai Junior Ramadan bai taɓa buge ka ba kenan?
Eh, bai taɓa buge ni.
Amma ka buge shi.
Na buge shi.
Kuma Kuma ka buge mai gidansa.
Na ƙara na buge shi.
To ya bana, to tunda har kai damba da Ramadan, ai na san ba zai gagara Alasan ba ai.
Akwai lokaci, sai nan da bayan sallah.
Ok, sai nan da bayan sallah, dama ba ku taɓa yin damba ba.
Ya dai ce ban buge shi ba ko?
Eh, ya ce baka buge shi
To don Allah dan Annabi yau a gani.
Yau ba?
Eh mana, tunda shi kowa ai.
Yau Laraba fa ajon.
A mutu kawai.
Shagon ba.
Kawai a mutu. Kuma ka dai wuri guda ma kwana da shi.
Eh.
Abinci ma tare muke ci.
Ƙwarai.
Amma yau za a mutu. Inda ya ce ban buge ba, na buge shi, ya ce bai buge shi ba.
To kai Kai ka yadda?
To yau za a mutu.
Na Za a yi.
Za a yi?
Zai
Dan kallo ba za su jira wannan damben ba.
Za a yi ko yanzu.
Yau din.
Ko yanzu.
A yanzu ai yanzu idan aka yi ya zama faɗa kenan. A gane, yanzu faɗa ne, amma mu daman dan ba ai sana'a ce.
To ka ce mai ya shirya.
Gaskiya ne. To kana ji, ka shirya.
Ya ce ban buge shi ba ko?
Masha Allah.
To kisa din na yayi ba. Ka zo zan ɗaura ma su.
Wa zai ɗora?
Ya.
Ni za ka ɗora ma?
Zan fara mai.
Eh?
Ya dai ce ban buge shi ba ko? To wanda buge shi din. A dan ba kuɗi ba muka yi na wulgar da shi, amma ya ce a ya ne ya ne, to na ban mai ya bari yau zan kawo mai tashi.
A gaban wa? A gaban wa? A gaban wa aka yi?
A gaban alfada da turi wani.
Muna
Mana ƙungiyar eh.
To gaskiya ne. To gaskiya ne.
Baban
To alhamdulillah, yan kallo maza da mata, babba da yaro. Yanzu kai Junior Ramadan, ai, magana guda ɗaya, wanne rana ce dan bata taba maka wanda ba za ka manta da ita ba, rana wanda dan bata taba maka a rayuwarka, wanda ka ji cewa na yi alfahari da shigowa na dambe, dan bata mun rana, wacce rana ce dan bata taba maka?
Gaskiya ranar da dan bata mun lokacin ban taɓa mantawa wallahi, lokacin da na zo garin nan na buga dambe, na buga dambe, na kwashe ta, kuma na ɗan jima ban yi irin rage wannan ba.
Na.
Tura ma iyaye na ka samu a roƙa ya ce an gode. Na ji daɗi, na daɗe ban ji irin daɗin nan ba.
Gaskiya ne.
A zuciyata, a rayuwata.
To alhamdulillah, ya bana kai fa, duk da kai na Kudawa, iyalan Jafaru Kura, ƙanne na Ebola, iyalan Shagon Mada.
Wai wane musu.
Maji daɗin zama da zazu, maji daɗin zama da yar mage. Dole wannan.
Ai dai yana
Na gaya ma ba, in dai muna magana ka daina sayo yar mage fa.
Ok, wai kai ban wai tsaya mana. Shi yar mage nan, wai ya kake cewa a daina sawo shi, me ya faru?
To kana magana.
Kai to ɗaya, wani abu ne ka taɓa yi ma yar mage wanda za a ce yau gashi ka mai da shi mace ko ka mai da shi a shago?
Ni yar mage inda na mai da shi a shago. Idan muna da shi baya tsaya mai dan kawai gudu yake yi. Kuma a hakan a gudun ina gudun dan kama ciwo ya uwa.
A dambe.
A damba muka damba da shi aka tashi, wallahi in muka tashi ba zai yi kwanan daɗi ba, shi ya san sai kwanan gajiya.
Ƙarya ne. Ƙarya ne.
To a kira shi ka Kira shi ka tambaya gajiya.
Ƙarya ne.
Wa a gaban ka.
Ai kai mutum ya mage,
Kuma kaga damba duk wanda ya ga duk wanda ya ga damban mu da shi, duk wanda ya ga damban mu da shi Sai ya ga wallahi na ƙware shi.
ko don haƙarƙari. Ko don dole ne tsoron yan mage.
Sai ya ga wallahi na baya kashi. Duk wanda ya ga damban mu da yan mage sai na baya kashi wallahi. Kawai dai sai dai faɗuwa ce ba ta zo mai ba. A san shi Allah ba a mai dole.
Ya ba wa Allah dole, gaskiya ne. To shikenan, ya bana kana kai a Jamus.
Eh.
Yanzu Jamus gaba ɗaya.
Eh.
Wane ne kake tunanin yau kana da wani buri a kanka wanda in ka gan shi kana jin wani abu a ranka saboda kana so ta haɗa ku?
Ai mutum biyu ne.
To da waye?
Alhassan sai Dogon Messi, kuma akwai lokaci.
Wayannan kuma ai sun riga Sun riga sun shiga gaba ka sai dai kallo.
Jiyar ƙaniya kenan.
Insha Allah.
To ka ji ba abin da ya ce. Wai sun shiga gaban gaske.
Ka ce mai ya bari har ya gama da shi.
Da kai da kuma Garkuwan Goje.
Kana magana Alhassan bai gama da sai ni ba.
Amma ai wannan a shawari, ai kai a shawari.
Ka san Hussein ya fi ƙarfin shi bai bari har ya gama da Hassan.
Kafin
A shawari wannan, a shawari.
Ya bari har ya gama da Hassan.
Iyayen gidanmu, idan Allah ya sa an yi biki lafiya da Junior Ramadan ranar Lahadi mai zuwa, an Allah ya kai mu, akwai biki wanda za a yi gagarin biki da manyan 'yan damba da kowa da kowa.
shawara.
Sannan kar ku manta muna sai da maganin kwalsa mai kyau, 10,000 ne roba, warkewa ake bi izinin Allah ta'ala, maganin sanyi, basir, typhoid, duk wanda kake so. Wannan dai na kwalsa din da kuka gani a roba, za ku ringa ganin tallan shi a farko. Wannan na ulcer ɗin ne, zuma kawai ake nema. Idan ka nemi zuma.
Kar ku manta muna sai da shadda, turmi, atamfa, takalmi abubuwa
da abubuwa ne da abin da kake buƙata kawai, to kawai ka yi magana ga nan bandi Malam Abbas TV na a cikin da ka kira WhatsApp za ka yi magana, insha Allah za a tura maka kayanka a ko ina kake. Wannan maganin da muka baka, in ka sha ka ga bai ma aiki ba ma, kana magana ba za mu iya dawo maka da kuɗaɗen ka.
Insha Allah.
Yawwa, to godiya muke yi masoya, muna muku fatan alkhairi, fatan alkhairi, godiya muke.
Fatan alkhairi. Yau wannan.
Tirka.
Shi ina ma abota kwalliya maza da mata. Na ce kai gaye ne ko gaya? Ka taɓa zuwa inda celebrities suke zuwa sayo kaya su sa, koko baka taɓa zuwa ba? Takalmi, wando, riga, jaki. Wanki Boutique muna nan a jihar Kano kan titin Zoo Road kusa da gidan zoo. Amma da agogo, can takalmi, duk abin da kake buƙata. Ƙasa ta Najeriya ko jihohi ba har ƙasashen waje muna waybill ɗin kaya mu kai muku cikin kwanciyar hankali. Gwanki Boutique, ga nan ban waya nan, ko chatting ko kira ko message. A iso lafiya, sai mun ji ku.
Maganin ulsa.
Kawo muku maganin ulcer mai kyau garanti, wanda ulcer nan ƙonewa take yi ba raguwa take ba. Idan har kana buƙata, roba ɗaya 10,000 ne. Kai dai ka nemi zuma mai kyau ko ki nemi zuma mai kyau, 10,000 one roba.